Wato jama'a, ta tabbata fa yanzu matsalar tsaro ba matsalar da take damun Arewa bace. Matsalar tsaro an ɗauke ta matsala ce kawai wacce ba komai bace a yanzu. Matsalar tsaro, in dai bayani ne akan matsalar tsaro yanzu, daga malamanmu har 'yan ƙasa, har kan shugabanninmu, har kan sarakunanmu, har kan duk wanda kuka tabbatar da cewa mai faɗa a ji ne a Arewa, ya ɗauki matsalar tsaro ba matsala bace kawai, matsala ce wacce kawai ta riga ba ta ma kai komai ba. Jama'a, wa'annan mutane ne sama da 500 wa'anda 'yan Lakurawa suka je suka sace a Neja suna sallar Juma'a bayan an kashe na kashewa. Bayan an kashe na kashewa, sama da mutum 500 ga su an je an sa su a cikin koriyar ciyawa a dokar daji. A daidai lokacin da a yanzu hankalin kowa bai tashi ba, hankalin kowa yana jikinsa, la na malaman, la na sarakunan, la na shugabannin namu, la kuma na 'yan siyasan gabaki ɗaya, kai har ma ga 'yan talakawan. Wannan shi yake tabbatar mana cewa har matsalar tsaro, matsalar ta'addanci ba matsala ba ce kawai mu daina ɓata bakinmu muna magana ma akan shi. To mu mun tabbatar da cewa fa ba za mu shiru ba, saboda mu muka san illar matsalar tsaro, mu muka san matsalar tsaro, mu muka san meye matsalar tsaro, mu muke da dafin da matsalar tsaro ta samu a ciki. Saboda haka babu dan shegiyar da matsalar tsaro za ta zo ta same mu mu ja baki mu shiru. Wannan shi yake nuna mana cewa Najeriya babu soja. Wannan shi yake nuna mana cewa Najeriya babu tsaro. Wannan shi yake nuna mana cewa, na rantse da girman Allah, a yanzu ka ɗauki wannan hoton ka nuna wata ƙasa ka ce sama da mutum 500 aka sace yau suna neman kwana 4, amma har yanzu babu wasu jami'an tsaro, babu waɗansu masu faɗa aji, babu wani abin da ake yi a Arewa in banda maganar siyasa, maganar Tinubu, maganar ya za a ci zaɓe, babu wani abu. Shikenan, mu kuma sai mu ja baki mu shiru. Na rantse da girman Allah ba za mu shiru ba. Wallahi da akan wannan matsalar sai dai rayuwar mu ta tafi. Yanzu wannan ne, yanzu ka isa ka kalle ni ka ce garin da ake ɗaukan sama da mutum 500, garin da ake Najeriya da ta zama yanzu duk state ɗin da ka sani ba inda ba a sace mutane, kuma ka kalle ni ka ce mun wai Ali akwai soja a Najeriya, in yadda? Akwai 'yan daudu dai. Na rantse da girman Allah akwai 'yan daudu. Allah dai ya jarabce mu da 'yan daudun sojoji, Allah ya jarabce mu da azzaluman shugabanni, Allah ya jarabce mu da azzaluman 'yan siyasa, Allah ya jarabce mu da azzaluman malamai, Allah ya jarabce mu da azzaluman sarakuna. A daidai lokacin da ya kamata a tashi, a tashi, a tashi, a tashi, mu haɗa murya ɗaya wajen ceto wa'annan da aka kai su dokan jeji, amma saboda babu uwarka, babu ubanka, babu ɗan uwanka, ba komai bane. Allah tsine muku 'yan Najeriya. Wayanda kuna da hannu a cikin wannan masifar, wayanda kuna da yanda za ku yi ku gyara wannan masifar kun ki. Yanzu dan girman Allah, yanzu mu ɗauki wannan bidiyon, mu da muke wasu ƙasashen, mu je mu nuna wani mu ce wasu ne aka je aka sace a gari sama da 500, abin da za su fara ce mana babu hukuma ne, babu sojoji ne. To sojojin sun zama 'yan daudu, su ma sun zama 'yan siyasa. In har za ka yi magana akan sojojin Najeriya, na rantse da girman Allah, ba dai akan ƙoƙarin da suke yi akan ta'addanci ba. Najeriya nawa take? Arewa nawa take yi? A ce yau wai akwai sojoji a gari sama da state ɗinmu na Arewa babu inda ba a sace mutane, kuma ka kalle ni ka ce mun akwai sojoji, akwai 'yan daudu ne masu tsaura zani. Ku je ku ɗauki ku aje bindigunku, ku je ku aje bindigunku kawai ku ɗaura zani. Duk ɗan shegiyan da ya kalle ni ya ce mun Najeriya akwai soja, yana ci uwarsa. Duk ɗan shegiyan da ya kalle ni ya ce mun Najeriya akwai tsaro, akwai shugabanni, na rantse da Allah sai na ci uwarsa. Akwai 'yan daudu dai. Akwai 'yan daudu dai wanda suna gani ana cinikin 'ya'yansu, ana cinikin 'yan garinsu, ana cinikin kominsu, babu inda za su tsaya. Wai sai kai addu'a ka ce a musu addu'a. Sai ka yi magana a ce a musu addu'a. Haka muke gani a wasu ƙasashen. Yanzu irin wannan masifar ta isa ta faru a Nijar dan ƙaniyar ku? Irin wannan masifar ta isa ta faru a Chadi? Irin wannan masifar ta isa ta faru a sauran ƙasashen da na rantse da Allah, duk da Sudan da ana rikici, wallahi irin wannan masifar ba ta faruwa. Amma da yake mu lusuraye ne, sojojinmu 'yan daudi ne, sun zo sun biya wa 'yan siyasa, suna ji suna gani yau dangin, wallahi a cikin wa'annan 500 ɗin da aka sace, wallahi akwai wanda suka haifi soja, akwai wanda a yanzu haka 'ya'yansu sojoji ne, a yanzu haka 'ya'yan sojoji ne. Na rantse da girman Allah mun daina ganin laifin 'yan siyasa. Mun daina ganin laifin 'yan siyasa, laifin ku za mu gani, ya ku 'yan daudun sojojin Najeriya, ya ku wulaƙantattun sojojin Najeriya. In har za mu dinga wayan gari muna ganin ana sace danginmu, ana sace iyayenmu, ana sace kominmu, ko mu ja baki mu shiru, sai kun yi magana ku ce 'yan siyasa ne. Me amfanin siyasar? Ga 'yan makaranta sama da kusan 100 da kusan 70 da wani abu a Maiduguri, har yanzu an sace su, ko magana su ba a yi. Amma idan wajen karɓan kuɗi ne, za a iya haɗa kuɗi a je a karɓe su, a zo kuma da sojojin suna nuna cewa sun karɓe su. Allah isa wallahi, karɓan a bada kuɗi kaɗai a kwashi mutum ma a Najeriya shi yake tabbatar maka da cewa babu sojoji, akwai 'yan daudu.
A bada kuɗi kaɗai a karɓi mutum ma shi yake nuna maka cewa babu hukuma a Najeriya, kawai kowa a lakefin shi yake yi. Yanzu gashi nan dukkan mu mun ja baki mun yi shiru, sai maganar siyasa, sai maganar Tinubu ya titi, sai maganar wannan abin kaɗai ya isa 'yan Najeriya a ce su haɗa hankalinsu waje ɗaya, su haɗa hankalinsu waje ɗaya, su fuskanci wannan abin da ya faru a Neja. Amma an ja baki an yi shiru. Ina su Aminu J Town, don uwarku, ku da kuka je Neja, ga abin da ya faru, me yasa ba ku fito kun yi magana ba? Shegu tsinannu.
Malam, ni ma na ba da naira miliyan 300 a ba da akawun, gobe za a sanya insha Allah. Akwai ɗan uwana gwamnan jihar Yobe ya ba da miliyan 300, za mu sa maka miliyan 600 insha Allah.
Allah saka da alheri. To bari tsaya a nan. Jama'a, sunan Fortune University aljihun Alhaji Sani. To ni ilimi nake so a kafa wanda da musulman da wanda ba musulman ba za mu yi nasara.
Wato jama'a, idan kana neman yaudara a duniyan nan, kana neman yaudara da kuma iya karɓan kuɗin ɗan siyasa, da kuma a tsaya a maka lumbo a san yadda za ka yi ka bada kuɗi ko da baka yi niyya ba, na rantse da Allah in ka samu Lakurawa ka zo ƙarshe. Idan ka zo ka samu Lakurawa ka zo ƙarshe. In dai iya a fitar da kuɗi ne, a san kuma yadda za a yi a fito da kuɗi, ko ana so ko ba a so a jikin mutum, idan ka samu Balakure ka zo ƙarshe. Yanzu dan girman Allah, ku yanzu ku a tunaninku wannan kuɗin an bada su? Wannan kuɗin an bada su? Wannan mutumin na farko da ya ce ya bada miliyan 300, wallahi ko rantsuwa zan yi, ƙarya ne, bai bada su ba. Kuma da ya ce gwamnan Yobe ya bada miliyan 300, gwamnan Yobe ma bai bada wannan kuɗin ba, amma dalilin wannan mutumin ya yi magana a cikin bainar jama'a, zai dai bada abin da ya bada, amma dai ba dai miliyan 300 ba. Malam Balakure fa, Balakure fa, su ba a irin wannan taron, a irin wannan abun ba suke haɗa kuɗaɗe ba. Kana zaune kawai sun gayyace ka gurinsu. Idan ka je suna so su karɓi kuɗinka, abinda za su fara cewa, "Ni na bada, ni na bada, wane ma ya bada." Za a ari bakinka ne a tauna maka albasa a lokacin da kai baka da niyya, amma dalilin amma wannan abun dole sai ka bada wannan kuɗin. Ya kamata ku gane siyasar Balakure. Ya kamata ku gane Lakurawa inda suke tatsar kuɗi da kuma yadda suke samun kuɗi. Balakure ne zai ce ya bada miliyan 300, kuma ya ce wai gwamnan Yobe ma zai bada miliyan 300. A'a, an ya faɗa ne dan mi? Dan gwamnan Yoben ya bada kuɗin. Kuma wannan gwamnan ba zai bada wannan kuɗin ba. Idan ya bada kuɗi, in ya bada mai yawa, ya bada miliyan 100 ko kuma ma ya bada miliyan 300, amma ba wai yayi niyyar bayarwa bane, saboda an ari bakinsa an ci masa albasa ne. Ai in dai wajen karɓan kuɗi ne, in dai wajen a yi maula kuɗaɗe su fito ne, in dai wajen a san yadda za a yi a tatse ka ne, to duk duniya babu kamar Balakure. Amma wajen a tsayawa ƙasa, a kawo ƙasa tsaro, a kawo 'yan ƙasa ci gaba, a kawo 'yan ƙasa kwanciyar hankali, ba za ka taɓa ganin Balakure ya maka ihu irin wannan abun ba. Yanzu fa daidai lokacin da suke wannan taron fa, daidai lokacin akwai iyayen wasu suna nan a zaune, suna nan a hannun 'yan ta'adda, sama da mutum 500, 500, amma hankalinsu a kwance, hankalinsu a kwance, yadda ka san ba danginsu ba, yadda ka san ba yaransu ba, yadda ka san ba a yankinsu ma suke ba. To yanzu irin wa'annan ne kuke tunanin cewa za su ce muku ku zaɓi, ku zaɓi, ku zaɓi wanda za su kawo muku zaman lafiya? Ya kamata talakan Najeriya ya sa idan ya hankali fa. Irin wa'annan idan za a kashe mutanen arewa ga baki ɗaya, shiru za su yi. In dai miliyan 300, miliyan 200 tana fitowa, kai ko baka, in dai za a basu, to a kashe kowa ma. Yanzu gashi ne sun je sun shirya taron ƙarya, wannan ya bada miliyan 200, wannan ya bada miliyan 300. Mujauratin waɗanda suke faɗa a cikin wannan mambarin, wallahi ba su da miliyan 300. In kuma suna da, wallahi ba za su bada ita ba. Kawai dai waɗanda aka gayyata, aka tabbatar da gwamnoni ne, aka tabbatar da ciyamomi ne, aka tabbatar da 'yan majalisu ne, su ne za a riba su a ci albasa, su kuma suna karkarwa su bayar. Iya siyasa da iya maula da iya karɓar kuɗi, to ka samu bala.